Da hankali kusalo.
Alo shugaba. Da girman kujeranka honorable. Eh to, eh magana eh yawa eh cikin kuɗin da aka ce a ƙara. To shine ina da ɗan wasu matsaloli a gida. Eh haka ne mana. Aba honorable. A sa sunana a ciki. To madalla. Shi kenan, a zan kawo cikin kuɗi. Zan bayar. To zan kawo. A in Allah zan kawo don Allah sa sunana. Aba.
Assalamu alaikum.
Da madalla to na gode. Na gode. Madalla.
Alhaji, ina yini?
Alaikum assalam. Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Eh.
Alhaji, na ga kamar baka gane ni ba ko?
Ya ba sosai ba. Ka san ku 'yan siyasa. Kun zo da yawa mukan ɗan abin nan amma ni ban gane ki sosai ba.
Ni ce wacce nake zuwa gidanka a matsayin bokanniyan nan.
To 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 to. Eh.
Ba boka ba ce ni. Haɗa baki muka yi da matarka Atika. A zuwan ni boka ce. Mu zo na yi magana akan wannan 'yan sandan nan, jami'an tsaro da ake bincike a gidanka. To babu wani magana jami'an tsaro. Wannan jami'an tsaron da ka gani a gidanka, to saurayinta ne wanda ka kasa shi, wanda da ya neme ta kafin ka aure ta. Saurayinta ne. Shi ne yake zuwa cikin gidanka suke lalata. Kaga ana maka duka bibbi kenan. Kuma shi yake ingiza ta ta karɓi kuɗaɗe a hannunka ta zo ta bashi ya je ya biya buƙatunsa. To haɗa baki maka yi, ni ba boka ba ce. Kar in je in mutu da zunubi, shine nace ni kuma yau sai na gaya maka duk abin da yake faruwa, abin da ya tafasa ya ƙone.
Da kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Atika! Atika! Sako! Sako! Sako!
Na'am, na'am.
So.
Lafiya Alhaji kake kwalla min irin kiran nan?
Batun lahiya ba naki ba ne, batun lahiya babu shi. Ke macuciya ce, azzaluma ce, munafaka. Ya aka yi akan gado na ɗan sanda. Eh, na ƙasashe. Na ƙasashe kika kawo mana akan a gidana. Allah wadaran wannan abin da kika yi mani. Kin cuce ni, kin ji daɗi. Kika ɗauko mana boka na ƙarya. Ta sa mana hayaƙin tafarnuwa a hanci. To bari in gaya maki. Duk abin da ke ganin kin take kin yi a daidai to a banza kika yi shi. Ki je na sake ki.
Ai dama ni wannan ranar nake jira. An gaya maka son ka nake, ai ko yanzu kasuwa ta watsa dan koli ya ci riba saboda na riga na tattara duk abin da nake so in tattara na yi gaba da su.
To ina riba a gare shi in tambayi kina yariya kankanuwa sunan ki bazawara. Ko ina kika shiga sunan ki bazawara. Ko an kai ki aka ce za a aura sai a ce ai bazawara ce. Eh, kuma abin da ke cikin ki wata ɗaya ne sai kin yi wata 8 zuwa 9 kin haihuwa. Sannan kuma ki yaye, sannan ki aure. Ter tu tu.
To ai in gaya maka ba barin shi zan barar da shi zan.
Sai ko za a ci wuya. Zo ki kama hanya ki tafi da zaki.
Ko banza kai ma ka wahala ai.
Eh, na wa ki bazaura. Da za ki koma ɗaki, na ce na sake ki kuma kika koma ɗaki. Ki dawo, fito.
Wallahi sai na dubi kayana.
Kaza ai bayani a yanka ba akwai bayani bijimi ba zai ki huɗa ba.
Wani irin tunani ne da ke kuma wace irin ƙwaƙwalwa gare ki? Da za ki je ki kaso aurenki saboda ni. Ko an gaya miki da gatari aka sha ni, ko kuma karan hauka ne ya cije ni.
Haba bako, don Allah kar ka min haka. Ka manta irin soyayya da muka yi da kai?
Da muka yi soyayya da ke mun kai su Romeo da Juliet. Hmm?
Don Allah kar ka min haka.
Titanic ma a ruwa suka ƙare. Da kika je kika kaso aurenki, ni ɗan mahaukatan ina ne? Bari in gaya miki, in kika ƙara kira na, ko kika ƙara gani na a hanya, kika mun magana, ko kika ƙara nuna kin sani. San sabo da kaza baya hana yanka. Zan iya miki sharrin da har duniya ta tashi ba za a daina ganin baƙin ƴan gidanku ba. Ki je ki sake tunani. Ni ma za ki koma gidan mijinki kawai ki koma.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.